Wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo mai albarka. Yau kuma bidiyon namu zai yi dubi ne cikin CoinSwap, wasu abubuwan da ya kamata mutane su sani a cikin CoinSwap da kuma muhimmancinsa, tare da abubuwan da muke hange a cikin CoinSwap. Da farko, in ka shigo CoinSwap, ka sani in ka yi rijista a CoinSwap, har yanzu suna ba da kyautan guda 1,000 ga duk wanda ya rijista sabon shiga. Haka kuma idan ka yi referring ɗin mutane, bari ka ga zahiri abin da za ka dinga samu idan ka yi referring na mutane. In ka yi referring na mutane, idan ka yi referring level 1 waɗanda suka yi rijista da link ɗinka, za ka samu kyautan KST har guda 400, har guda 400. So idan haka kuma idan ka yi wanda suka yi rijista kuma a na ƙasan ka, level 2 ɗinka kenan, gashi kamar yadda kuke gani. Level 1 yana nufin waɗanda suka yi rijista a ƙasan ka, level 2 yana nufin waɗanda suka yi rijista a ƙasan 'yan level 1 ɗinka, haka level 3 yana nufin waɗanda suka yi rijista a ƙasan 'yan level 2 ɗinka, haka su ma wannan waɗanda suka yi rijista a level 3, haka har level 5. So ga shi nan kamar yadda muke gani, level 1 za ka samu guda 400, level 2 200, level 3 200, level 4 100, haka level 5 ma 100. Da haka na yi har na tara wannan adadin abin da kuke gani, gashi guda 20,000 da ɗari, guda 25,900. Babban abin da za mu gane cewa lalle wannan project ɗin yana da kyau kuma sun shirya yin shi. Bari ku ga wani abu. Bari ku ga wani abu da nake so ku gani. Gashi adadin mutanen da suka yi rijista da wannan platform ɗin, da wannan exchanger ɗin. Ga su nan kawai guda 755,000 da mutum 707. Adadin mutanen da suka yi rijista kenan. Amma abin da zai baka mamaki shine, bari ka ga ICO level ɗinsu. ICO level ɗinsu har sun gama level 5. Har sun gama ICO pre-sale level 5. Gashi bari ku gani kamar yadda zan nuna mana. Round 1 gashi kamar yadda kuke gani, an gama sayar da round 1. Sun gama round 2, sun gama round 3, round 4, round 5, sun gama duka. Yanzu kalla adadin abin da coins ɗin nan ya kai price ɗin shi daga farawa, ba wani daɗewa aka yi ba. Ni ina ga dai rijista na wannan platform ɗin ban wuce wata 2 zuwa 3 ba. Amma ga shi sun fara level 1 ICO ɗinsu, sun fara sayar da shi a ga zahiri za ku gani. Yanzu dai gashi nan kun gani yana 0.01 dala. Amma a level 1 lokacin da suka fara ICO ɗinsu, ga adadin price ɗin da suka fara da shi. Sun fara da duk guda ɗaya za su sayar maka da shi 0.0005. So a ce yanzu ka siya duka wannan ICO ɗin da suka yi, ba su wuce wata ɗaya da wasu kwanaki suna yi ba. A ce ka siya a wannan lokacin, gashi nan har ya cinye zero biyu, har ya kai 0.01. So kaga abin nasu yana tafiya, yana gudu sosai. Don haka kuma kun gani gashi nan yadda kowace ƙasa shiga kawai take. Yanzu wannan ƙasashe ne da suke yin rijista. Duk wanda ya ƙasan da mutumin da ya rijista a cikin wata ƙasa, za su nuna cewa wannan ɗan ƙasa kaza ne ya rijista. Gashi nan kamar wannan United States of America, sa'an nan ga Indian, Pakistan, Indian, Bangladesh, Romania, Pakistan, ga sunan, ga sunan kuna gani. So wannan shine mutanen da suke yin rijista a ciki. Kai ma da ka yi rijista yanzu kawai za ka ga sun nuna cewa wannan ɗan ƙasa kaza ne. In kai ɗan Najeriya ne, za su nuna maka cewa kai ɗan Najeriya ne. So don haka Kuma gashi yanzu haka kana ɗaukan contract address. Wannan contract address ne da suka ajiye domin in kana so ka siya a PancakeSwap, za ka iya ɗauka ka je PancakeSwap, ka je ka siya adadin coins ɗin da kake so. Da ya ɗan ɗauki wani lokaci kaɗan, za ka ga yadda zai zama manyan kuɗi. Abu na gaba da nake so in nuna mana shine ICO purchases token withdrawal start in. So waɗanda suka siyi wannan token ɗin lokacin da aka fara round 1, round 2, round 3 na pre-sale, ga iyakacin adadin kwanakin da ya rage kawai su yi withdrawing abin da suka samu. Wallahi in a ce ka siyi lokacin da suka yi round 1, ka siyi na $100 a wannan rana, sauran rana kwana 4 kawai da awa 19, za ka cire almost $100, sai ya baka wajen dala kusan 2,000 da wani abu. Ka duba yadda za ka samu riba mai yawa. So wannan shine abin da wannan exchanger take tafiya. To su ma waɗanda suke samun wannan adadin, wannan kyautan da ake badawa, kada ku zata fa su lokacin cirewansu ba zai zo ba. A'a, su ma nasu na nan, za a zo a saki time. Wannan duka duka kwana 2 da suka fara wannan ICO Pro ɗin nan, gashi har ya kai 61.5%, sun kusa su gama sayarwa a wannan 0.01 ɗin. To don haka idan muna so za mu iya siya. Sa'an nan wannan adadin, misali ka samu adadi da ya kai wannan wanda nake da shi a yanzu, wannan coin ɗin ba ƙaramin kuɗi ba ne wannan. Da zaran sun saki 'yan yanzu ana za a saki wannan kwanakin da ya rage, a fahimta waɗanda suka saya da kuɗinsu ne bayan an fara CEO su ne za su yi withdrawing. Bayan sun yi withdrawing kuma za a zo a saka ma waɗanda suka samu airdrop irin wannan, su ma za a saka musu time ɗin da za su iya withdrawing. Yanzu wannan guda 100,000, guda 25,900, a sayar da shi a wannan farashin kawai da coins ɗin yake a kai yanzu. Bari ku ga abin da zai zama. So idan ka ce 0 point, okay, 0.01 times 25 900, 25 900, so ka gani kana da $200, $259. So wannan shine, jama'a, a yi rijista da wannan platform ɗin. Ba za mu tsawaita ba, bari mu tsaya a nan. In kana so ka yi rijista, ga link ɗin nan a ƙasan wannan bidiyo. Na gode.